Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama maɗaukaki a fadar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi Muhammad Rasulullah.
Ɗan uwa masoya ma'aiki, yanzu a wannan zamanin da muke ciki, mafita, murƙa, madafa, malaɓa, garkuwa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi kadai za a riƙe a yanzu a samu fita a gun Allah. Komai ya lalace, komai ya taɓarɓare, bin Allah, bin Annabi Muhammad, su kadai ne suka rage mu wallahi. An gane? To yan uwa, kamar inda aka sani a wata
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Rana ko ba mu fara shimfiɗa. Wannan kaset da muke, Albidaya wan Nihaya, na awa 500, ina yawan gaya muku, ba an faɗa ba ne don an yi, a'a, ai ba wannan ya sai ya ƙara Annabi Muhammadu. A kowa ya tsararo. An gane? Na taɓa gaya muku, ni ma gani ne a rubuce, wallahi azim, malamin ya ce da duk mutanen duniya kaf da aljanun duniya biyu da mala'ikun duniya, dabbobin duniya na gida da na daji su koma masu hannu, tsuntsayen duniya na gida da na daji su koma masu hannu, mala'ikun sammai sauko gaba ɗaya, mu tare a gu ɗaya, a ce sammai guda bakwai su zama takardu,
To fa.
duniya so bakwai ta zama takarda,
Na'am.
ruwan sama da na ƙasa ya zama tawada,
Na'am.
itatuwa na duniya, an gane, da karare na duniya su zama alƙalamai.
Na'am. Subhanallah.
Allah ce ga ɗigon daraja nan wacce na haɗa kaina da habibi Rasulullahi, ku rubuce ta.
Sallallahu alaihi
Ya ce wallahi ba za a iya ba, kowa sai ya gajiya akan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani mutum wannan ya ya faɗi annabi ya faɗi darajarsa, babu shi, sai dai kaɗan taɓa kaɗan ka ƙyale.
Ya Rasulullah.
Dama tabarrukan ake yi.
Gaskiya.
Shi annabi albarka ake.
Gaskiya.
Ko maulidi za ka zance ba mu je gun maulidin nan mu sa albarka, a ɗebowa za ka yi?
Allah ya ƙara lafiya.
Wa za ka sa albarka a gun? Kai za ka je ka tadda albarka ta ruwan gwalagwalan annabi ka ɗebo ka dawo.
Gaskiya ne.
Alaihi wasallam.
Yasa ka ji na ce ana faɗa ne, wala in shakartum, kullum sai na faɗa. Allah ne ya ce idan ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Allah bai ba mu kyauta ba, bai mana daraja ba, na sha faɗa, bai mana albarka ba, sai da ya ba mu mai albarka ɗan masu albarka, mai kyauta ɗan masu kyauta, amintattu amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali. An gane? Shiryayye ɗan shiryayyu, wanda duk duniya take neman shirya a gun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sai dai babu wannan, Allah ya cika mana komai. To ko dan wannan ai ma Allah godiya.
Gaskiya ne.
Wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Hadis.
Ba laifi ya annabi rahama.
Sallallahu.
La ilaha illallah.
Muhammad.
Wato wajen nan fa so nake ku daɗa gano shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba Allah sa ya ce ka gode min ba, a'a. Ka gane?
Na'am.
Ka faɗi ni'imar da ni Allah ne maka. Haka fa Allah ya ce da annabi. Wa amma bi ni'mati rabbika, ni'imar da Ubangijinka ya maka, fadis, Allah ce zantar da ita.
Hadis. La ilaha illallah.
Shine fadis, wai ka zantar, ka tara mutane gaya musu. Annabi sahibu tawazu ne, ba zai zo ya ce Allah ya mun kaza, sai dai mu al'ummarsa.
Ah, gaskiya ne.
An gane? Mu za mu zo mu faɗa.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Al'ummarsa dakaru manya-manya irin su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, irin su Sa'ad ibn Ubada, Irin su Sa'adu ibn Abi Waqas.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Na'am.
Manzon Allah.
Irin su Abdullahi bin Abbas. An gane?
Na'am.
Irin su Abbas din. Irin su Ukasha ibn Muhsin.
Na'am.
Irin su Abu Qatadat. An gane?
Na'am.
To ai su wa'annan dole su suka zauna da Annabi, sun je yaƙi da Annabi.
Gaskiya ne.
Abu Qatada fa, ko da yake sai na zo ya kokan.
Ƙara lafiya.
Yaƙi ya bi Annabi a yaƙin Uhud, aka ce a yaƙin Badar. Wani kafiri i falle idansa, sai ga gurbin idan da idan a ƙasa taɓas da jini.
La ilaha illallah.
Ka san abin da ya sai ya ɗau ganye ya cusa a gun. Ka ji sabon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Yaya?
Kai.
Annabi sai hango shi a bayan dutse, ga ido an cusa masa kamar ka ɗau takarda ta lokacin kasa haka ya tukurin na ganye isa a nan ɗin ake gani da ido ɗayan ake yaƙi.
La ilaha illallah. Kai.
Za ka musu habi?
Ina.
To yanzu in mutum ba bai da kunya ba, wa'annan sabban kai suka taɓa su?
Na'am. Ina.
Kai ba za ka iya wannan ba fa.
Gaskiya ne.
Annabi da ya hango, la ilaha illallah, yana oran sharun fa, ice Abu Qatadat, sai iwaiwayo da ido ɗaya, ga ido ɗaya ya sa masa ganye.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu.
Annabi ya miƙo hannun tun daga rumfas.
Manzon Allah.
Yana cikin rumfar bai fito ba.
Sallallahu.
Aka ga hannu ya to ya to ya to ya to ya to ya danki idan da gashi da yashin.
Na'am.
Ya ce juyo. Abu Qatada ijo kawai sai ga hannun Annabi Muhammad a kusa da fuskarsa.
Sallallahu alaihi
Rasulullah.
Izare ganyen ya manna idan in mutsuka, ice buɗe, sai far. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na rantse da Allah ya fi ɗaya idan kyau.
Ya sai aka wuce.
Ya fi ɗaya idan gani, don in yi koma duhu sai a ga wannan ɗin idan da Annabi ya mayar yana ƙyalli fiye da wannan.
La ilaha illallah.
Wannan sabon za a kamo su?
Ina.
Yasa ka ji na ce su sun zauna da manzo Allah, kuma sun faɗi daidai gwargwadon abin da suka gani tare da Annabi.
Gaskiya ne.
Sallallahu.
Suna da martaba, suna da daraja, suna da albarka. Duk inda ya kai da albarka, wallahi ba kai wa'annan mutanen ba. Shi yasa su ne waliyai, suka kuma tsirar da waliyai.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Shi yasa duk mutumin da zai fito cewa ba wali, ai jahilci.
Gaskiya ne shi.
Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna.
Ya hazanu.
Allah fa da kansa ice ina masoyana, la khawfun alaihim. Allah ce ba wani tsoro tare da su in sun zo mutuwa.
Na'am.
Su marari suke da shauki da jin daɗi.
La ilaha illallah.
Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ban an sa su a kabari.
Na'am.
Ba za su yi bakin ciki ba a gaban wurin alkiyama.
Ko ɗaya.
Ba za su yi bakin ciki ba a hawa siraɗi.
Ko kaɗan.
Ba su ba bakin ciki, za mu danna su aljanna.
La ilaha illallah.
In ka ce babu, ai baka kyauta Allah ba.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne shi.
To ƴan uwa, muna so mu ƙarasa tarihin Annabi Isa.
Ɗaukar
Amma kan mu ƙara tarihinsa, muna shimfiɗa da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala,
Na'am.
wata rana Annabi a Madina ya gangara wani kwari.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ga Sa'adu ibn Abi Waqas da Abdurrahman bin Aufin.
Na'am.
Abdurrahman bin Aufin mai kuɗi ne. Da Usman bin Affana.
Na'am.
Da Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa.
Wasu ya manzan Allah.
Da Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajahu.
Amin. Dan sai da sadat.
Da Umar bin Khattab.
Amin.
An gane?
Na'am.
Da shi wannan Abu Qatada din.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wa'annan sun Annabi ya to sai ya gangara, sai aka ce musu ai ga manzan Allah can.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za shi kamar unguwa.
Na'am.
Sai kuwa me aka yi? Sai kuwa suka garzayo. Ka san su Annabi alaihi salatu wasalam, na rantse da Allah baya motsi na sakan sai sabai sun ce ya Rasulullah, me aka yi?
Amin. La ilaha illallah.
Haka fa idan ya sai ce ya Rasul mun ka motsa, sai ce kaza ne yasa.
Lafiya.
Ai wai dan a rawaici me yasa ya motsi.
Na'am.
Shi sa shi komai nasa addini yake tafiya.
Gaskiya ne.
Suka ga an ce Annabi ya gangara, suka yi ƙungiya kankace mai suka shawo kan Annabi can. Suka tauro ana zuwa har Rasulullah, mun ji an ce ka fito nan, shine muka biyo ka.
Na'am.
Sai ce gaskiya ne. Ki wata yan uwa ce ta kama nake so in je. Wasu mutane ne guda uku ba sa shiri da junansu.
Na'am.
Shine na tafi in shirya. Ya Rasulullah, ai kiransu mai ce a ba komai. A je a same su a inda suke.
Na'am.
Ka ji karamci irin na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ita da waɗannan sahabbai aka je aka kira su, ‘yan gida ɗaya ne. Shi yasa ‘yan uwa a riƙe zumunci.
Na'am.
To tsaya ku ji abin da ya same su.
Allah ya saka da alkhairi.
Su uku suka fito suka gaida annabi. An ce ba kwa magana. Ya kuke? Suka ce ubanmu ɗaya. Shi yasa ba a so a ce ɗan uba.
Na'am.
Ai uba ɗaya ya fi komai daraja.
Gaskiya ne.
To gadon ku ba ɗaya.
Na'am.
Saboda girman daraja Allah ya ce ka ɗauka ya ɗauka shi ma ya ɗauka.
La ilaha illallah.
Ba girman daraja ba ne?
Girma ne.
Ran ce ɗan uba fa mu a yanzu wai mikinka.
Ƙara lafiya.
To ba haka karatun yake ba.
Na'am. Gaya musu.
Sai annabi ce ba ku san ku ukun nan ba, idan kun haɗa kai runduna ce ku. Kuna da aure? Suka ce su biyu suna da aure. Wancan ɗayan ne bai da aure. Ice to gashi ku kuna haifi yaya, wannan ce ɗansa uku, wannan ƴaƴansa biyu. Kaga ga biyar ga uku nawa? Takwas. Ice to kuma sai nan gaba ma. To idan ba kwa shiri ku ukun nan duk gidan ba za a yi shiri ba. ‘Ya'yanku ba shiri ba zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Sai wancan babban sai ce ai su suka ja, sai Abubakar ce kai yi mana shiru azzalimi.
Maza. Gaskiya ne.
To wannan addinin sama da ƙasa yana hannunsa, imanin sama da ƙasa yana hannunsa, musuluncin sama da ƙasa a hannunsa yake.
Allah.
Yana magana za ka sa baki ice ya Rasulullah ai afuwa.
Ƙara lafiya.
Annabi ce ba komai. Sai ce to ku yi haƙuri, ku haɗa kanku, kai ka yafe wannan, wannan ya yafe wannan.
Shikenan.
Ka san abin da ya faru?
Na'am.
Sai wannan ya ce to na yafe ɗan uwan nawa.
Na'am.
Wannan ma ce yafe wannan. Wancan da ya fara maganan nan sai ce shi gaskiya ni ba ku san abin da aka yi ba, ni ba zan yafe ba.
Kai.
Dan Allah ka ji maganan nan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Abubakar ce me yasa ba za ka yafe ba? Sai ya shiru. Sai manzo Allah ce a'a ku ƙyale shi. Ka san dai kaiwa Allah laifuka.
Gaskiya ne.
Ya Rasulullahi ne ban yi ba ban sani ba. Yake gaya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi zai juya sai ga Jibrilu. Allah ya ce wancan ɗan uwan nasu da ka faɗa ya faɗa yanzu yanzu Allah ya ce a dasa sunansa a wutar jahannama.
La ilaha illallah.
Wa iyazu billahi.
Ya yi asara ko bai asara ba?
Ya asara. Ba ƙarama ba.
Annabi ya shiru ice Jibrilu Allah ya ce kawai in ga ma tafi. Ba ruwanka da wannan magana ya Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Ba fa kai ikan la'i wannan magana ba, Allah ya ce shi yawa.
Manzon Allah.
Ya za ka faɗa ya faɗa har akan maganarka.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce Abubakar Jibril ne ya zo. Subhanallah sai ga annabi ya rasa ma yanda zai da wancan ɗin.
Kai.
Sai da annabi ce to Allah ya muku albarka, Allah ya haɗa kanku, dukkan abinki Allah ya tsare muku. Suka rako annabi, shi wancan ɗin yana tsaye a can. Ina tafi da suka da sai ce ah kowa fa da irin alfarmar da Allah ya ma kaji fa. To kamar irin mutanen yanzu ne.
Gaskiya ne.
Mutum ya ce ai annabi wai ka ce aban dan alfarma kaji fa.
Gaskiya ne.
Iyazu billahi.
Ai kuna jin wannan magana.
Gaskiya ne.
Wai a ce dan alfarma annabi wai har ma da izgilanci ake. To billahi azim wa'annan mutanen da a wancan lokacin suke yanda Allah ya wancan mutumin haka zai musu.
Gaskiya ne.
Su ma ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Suna ganin annabi da alfarma?
Wannan haka ne.
To sai annabi suka rako shi itafi. Annabi na ta tunani akan wannan sai ga Jibril. Allah ce za ka yi tunani da mutumin da yake kafiri ne.
La ilaha illallah.
Duk wanda ka faɗa ija da magana ka Allah ya cire man musulunci.
Allah ya taya ka bincike shi.
Shine matsayin kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wancan mutumin sai mafarki. Shi wannan fa da aka yi ma wannan maganar.
Na'am.
Yayi mafarki an haɗa wani ƙaton rami.
Na'am.
An haɗa wuta. Sai ga wasu mutane su bi sun damƙar sun ce kai kalli wannan, sai ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ne zai faɗa ka faɗa wai har ka ce kowa da wace alfarma kake da ita?
Babu wallahi.
Ka zalunci kanka.
Gaskiya ne.
Allah ya tsine ma albarka ya ce a gaya ma. Mala'iku sun tsine maka albarka. Annaba sun tsine ma albarka.
Na'am.
Bishiyoyi sun tsine ma albarka. Duwatsu sun tsine ma albarka. Suka ce mu ma mu bin mun tsine ma albarka.
La ilaha illallah.
Saka da alkai.
Kuma ko maka kaga nan sai ga wuta bal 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 bal.
Wa iyazu billahi.
Nan ce mako maka suka damƙar.
Na'am.
Ku tsaya zan gyara, suka ce ai gyara ya fice ai.
Na'am.
Suka cilla shi a wutar. Yana ɗaki fa.
Na'am.
Wallahi tsaya ka ji wani abu na annabi Muhammadu.
Na'am.
Yana ɗaki fa ai sai an cilla shi a wuta. Yana ƙara sai ɗakin ya kama da wuta a gaske.
Ya kama baba ana ta iyo ina an tar ya ƙone ya ƙandare ya bushe.
La ilaha illallah.
Shine ƙarshen rayuwarsa.
Iyazu billahi.
Kaga wuta ta ci shi tun a nan duniya kuma ko masa wuta a ranar lahira.
La ilaha illallah.
Shi sa duk wanda zai rinka gaya Annabi Muhammad maganar da bata cancanta ba, bata kamata ba, wallahi ni ne imani da Allah in aka kai mutumin nan yau kabari ka je ka tona kabarinsa, wallahi sai ka tara yana cin wuta yana hayaki.
Sallallahu alaihi
Ga karatu ga hujja.
A to wancan ba haka ne ya faru ba?
Na'am.
Abu ya faru akan wancan. In dai akan annabi ne to in mai wa annabi wannan abun jiye ka kabarin kai kallo.
Gaskiya ne shi.
Gaskiya ne.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya i tantance annabi ba a taɓa shi ne Allah ya ƙyale.
Na'am.
Wa halice ka ne?
Allah ne.
Ba Allah wani halice ka?
Allah ne.
To shi ya ba shi matsayin.
Gaskiya ne.
Tsaya ka ji. Ka san wani karatun shi ke maimaita wani.
Gaskiya ne.
Duk da na ce na Annabi Isa ake ɗan taɓawa.
Allah ya ƙara lafiya. Lafiya ta babban jagora.
Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna girman annabi da martaba annabi da daraja annabi, na sha gaya muku, da buwayar annabi da isar annabi da kaɗaita annabi, shi kaɗai ne irinsa, shi ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammad
Ka san ka ce kaɗaita annabi wani sai karatunsa ya tafi wani gun.
Gaskiya ne.
To irinsa ɗaya ne a gun Allah, bai na biyunsa ba ko na uku, shi irinsa guda ɗaya ne tak.
Babu. Sai Allah.
In kuma da na biyunsa a fito a ce da ni ga wani wanda Allah yake haɗa kansa da kansa irin annabi.
Babu.
Ko akwai shi?
Ba.
To shi annabi irinsa guda ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'ikun nan da ake ce musu jundullahi suna sauka a watan Ramadan a daren Lailatul Qadri.
Na'am. Mm. Mm.
Allah sai ya tattara su gaba ɗaya. Ku ji maganan nan dan ka san annabi annabi ne daban, manzon Allah manzon Allah daban ne, Rasulullahi daban yake.
Na'am. San Allah. Gaskiya ne. Sai mana.
Ka gane?
Na'am.
Allah ce da jundullahi, kun san me wannan sunan? Ya nuna musu sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa buwaya, kai kadai ne a mulkinka da ikonka da isarka.
Na'am.
Yace to ku kallaci mai wannan sunan, sai kallaci manzon Allah. Yi kuma cewa kun san tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na kai kadai ne mai kirkira abin da babu ka kirkira, mala'iku suke faɗa.
Ah.
Sai Allah ce to mai wannan sunan ni Allahu na haɗa shi da kaina, kuma shi nake so a bayina, shi na ɗau yarda ta na bashi, shi na ɗau ibada ta na saka shi a ciki.
Na'am.
Sai Allah ce da mala'ikun jindullahi ɗin, ku tona min sama ta ɗaya, ku tona ta kaf, wani aiki ne ya fi tsarki ike shigewa ta nan?
Na'am. La ilaha illallah.
Na rantse da Allah, tsaya ka ji wannan karatun. Mala'ikun nan jindullahi suka kewaya, ka san dai akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai haji, to ba shi suka gani ba.
Na'am. Na'am.
Sai suka ga tsantsagoran abin da yake towa ya shige baya hijabi, salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jindullah suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwa na gare ka, abin da ito baya hijabi, ba a yi shamaki, ba a kare shi, zalla yake towa fadarka, shine salatin mai wancan suna.
Annabi Muhammadu ne. San Allah.
Yace to shi kaɗai ne yake a gona, ko sallah sai ta gargada, ko azumi sai gargada, zakka sai ta gargada, hajji ma sai gargada, sai haka haka.
Mm. Na'am. La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Allah ce sannan na ga dama in karɓe shi, amma wannan in yi to baya gargada.
La ilaha illallah. Mun gode.
Allah ce sai na karɓa. A sama ta ɗaya kenan, dama a nan suke. Sai Allah ya ce to tunda kun faɗa ka ku yaga sama ta biyu, ku taɓa hawa ba, ku shiga ku ga ya take.
La ilaha illallah.
Suna shiga suka ga can ɗau an rubuta Annabi Muhammad, nan ma Annabi Muhammad, can ma Annabi Muhammad, saman dandamalin saman ta biyu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Gidansa ne dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce to kallata.
Manzon Allah.
Kai.
Suka ga wata rumfa tafkakiya, an mata ado da zaiba ta gol
Sallallahu.
Na'am.
da dinariya, tana walwal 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 walwal.
Allah ƙara lafiya. Lafiya.
Suka ga kamar yanzu misali za a yi maulidi, ba ko su yan gulab da ake sa ba su kama ja, fari, kore ba.
Na'am. Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
To haka suka ga tsarin wajen, gulabluka ne kawai suke turo sunan Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sallallahu
Su abin da Allah ya gun ado da sunan manzo Allah ne.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hayya.
Jundullah suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, wannan bawan naka Fitilun da ka sa ta cikinsu sunansa ne yake fita, ya ce haka na tsaro gun.
La ilaha illallah. Mun gode.
To ka ji maganan nan.
Muhammad.
Mala'iku sai Allah ya ce to me kuka ɗauke shi? Suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka. Allah subhanahu wataala, in ji bajin ne suke wannan maganar.
Na'am.
Ya Rabbi, mun ɗauke shi ɗan fadarka, kuma isasshe a gunka, kuma wanda ka fi so a wajenka, kuma kake masa salati a gunka, kuma bayan da suke salati kace su ce kai masa salati, kake masa salatin.
Na'am. Zan Allah. Na'am.
Sai ce ba ku gano ba.
La ilaha illallah. Saura.
To ka ji ba?
Na'am.
Jindullahi ba. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwa na gare ka. Ka sa shi a sallah. Sai Allah ce ba ku gano ba.
La ilaha illallah. Saura.
Girma na gare ka, isa na gare ka, buwa na gare ka, ka sa shi a azumi zai tsare tsare. Allah ce ba ku gane ba.
Da saura.
Mala'iku fa ya kai farar hula, ya za gane annabi gaba ɗaya ko za gane shi?
La ilaha illallah. Ah. Ya.
Girma na gare ka ya Rabbi, buwaya na gare ka, isa na gare ka, ka sa shi a cikin haji gaba ɗaya, tsare-tsaren hajin ana faɗarsa. Allah ce ba ku gano ba.
Da saura.
A'a, mala'ikun nan tsarki na gare ka, girma ka sa shi a cikin aikin zakka gaba ɗaya, shi zai tsara zakkan ma da za a bi Allah, shi zai tsara ta.
Sallallahu. Na'am.
Allah ce ba ku gano ba jindullahi.
Da saura.
Sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, da yake shi masanin annabi ne,
La ilaha illallah. Na'am.
zai girma ka ce Jibrilu, Allah ne yake tambayan mun rasa yadda za mu yi da shi.
La ilaha.
Sai rasa yadda za mu yi da Allah. To ya ce sai sun gano shi annabin, kuma sun kasa, suna ta faɗar gwalagwalan matsayi.
Na'am.
Sai Jibril ce san abin da za ku ce masa? Ku ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwa na gare ka, ka sa annabi a cikin abika abishi.
Na'am. Na'am. La ilaha shikenan.
Wannan za ku gaya Allah.
La ilaha illallah.
Duk inda aka motsa Allah sai ka ce abika abishi, abika abishi.
Ƙara lafiya.
Dan Muhammadu.
Malaku tsarki ya tabbata ga Allah, wannan annabin ka sa matsayinsa a irin matsayin da ka kara kanka, abika abishi, abishi, abika.
La ilaha illallah.
Allah ce kun gane rabi,
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
kun gano rabi. La ilaha illallah.
Lafiya. Saura.
Rabi suka gano. Allah gafarta malam, dan Allah ka ji. Jibrilu ya ce ku ce masa kujera ɗaya Allah ya ƙirƙira a fadarsa. Mai kujerar nan yana da abu guda bakwai. Kirga mun. Na farko, duk abin da Allah ya mallaka nasa ne. Shi wannan mai kujerar fa, shi kaɗai yake da iko ya ɗau aljanna ya bayar.
Ɗaya. Na'am. Biyu.
Shi kaɗai ya iya ɗaukar wuta ya ce kai ɗan wuta ne ka zama ɗan wutan.
Uku.
Shi kaɗai zai magana Allah ce a'a ba kai kai magana ba, ni Allah ni ne magana.
Huɗu kenan.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Na biyar, shi kaɗai ne wanda a ran alkiyama ba wani mala'ika ko annabi da isa ya ce da Allah ƙara sai shi kaɗai.
Na Muhammadu.
Biyar.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Shi kaɗai ne wanda Allah ya ce duk tsarkin ibadar da za a yi masa in ba a sa ka a ciki ba, shi Allah baya karɓar ibada, in bai karɓa ba take Allah ya mai da kai kafiri. In malami ne kai an kori ilimin.
Shida. La ilaha illallah.
Ina kuma ilimi?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu wallahi. Babu.
Sannan shi kaɗai ne Allah idan wannan bawan nasa ya riƙe abu sai ya ce ba kai ka riƙe ba, mu muka riƙe shi.
Na Muhammadu.
Bakwai.
Sallallahu.
Kawai mala'iku suka girgije. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, ka yi kujera guda ɗaya tak. Subhana, sai jero wa'annan karatun.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce kun gane ni,
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
kuma kun gano shi.
Lafiya.
Komai nawa Allah sai da shi,
Na Muhammadu.
Gaskiya ne.
kuma komai nawa nasa ne.
Manzon Allah. Sallallahu.
Allah ce Jibril ka ba shi amsa, ka ba su amsa. Yace tsarki ya tabbata ga na san ilimin ka ya riga ni sani. Yace to akwai abu ɗaya Jibrilu, wannan kuma ba a gano shi ba tsakanina da Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Saji ba?
Kan ma.
Yace tsarki ya tabbata ga Allah, ka girmama shi, ya ce da sauranka Jibrilu. Ka ɗaukaka shi, ya ce haka ne da sauranka, amma ka haskaka shi a bayan ka ba ka masa, ya ce gaskiya ne amma da sauranka.
Na'am.
Saura.
A'a, dan Allah ka ji Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi.
Allah ina ba shi irin matsayi. Mu al'ummarsa ba dole mu ce In baka san annabi ba, baka riƙe manzo Allah, baka yi asara ba. Wata ibada za ka yi Allah take ta mala'iku?
Babu.
Ana jarraba su yaya suke ɗaukar manzo Allah.
Sallallahu.
Suna faɗar gwalagwalan abubuwan annabi, amma Allah yana cewa da saura.
La ilaha illallah.
Mu ƙarshe muka ce maɗaukaki ne, ba shi kenan ba? To an ce da saura.
La ilaha illallah. Ba
An haskaka, an ce da saura. Ka girmama shi, da saura.
Da saura.
Ka haɗa kanka da shi, da saura. Biyayyarsa biyayyarka, da saura.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sa shi a ibada, ka ce da saura.
Sallallahu alaihi
Kayanka kam nasa ne, da saura. A'a. Ya ba da aljanna ka ce da saura.
Da saura.
Ya ba da wuta, ka ce da saura.
Wasallam.
To me sauran?
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril aka bai wannan assignment ɗin. Jibril ikai ika ya faɗa ya faɗa. Sai ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, girma na gare ka, isa na gare ka, buwa na gare ka.
Imana.
Ice manzan Allah a sama ko a ƙasa, in ji Jibril kenan.
Sallallahu.
A fili ko a ɓoye, a nesa ko a kusa, a annaba ko a mala'iku ko a mutane, Allah ko a sama'unka ko a al'arshinka, ba ka ganin kowa, ba ka yi da kowa sai da manzo Allah.
Na'am.
Ya ce Jibril haka ne, amma da saura.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dama ina so in zo nan wajen.
Allah ya taya ka babban jagora.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai waɗanda na ji suna wata magana a nan wajen.
Na'am.
To wannan wajen haƙa'iƙil haƙiƙa lin Rasulullahi.
Allah ya taya ka bincike.
Na ji na taɓa gaya muku littafin.
Na'am ce.
Ko ban gaya muku shi ba?
Dama an faɗa shi ne.
To, a wannan littafin yaya annabi yake?
Na'am.
Sai Allah ya ce da Jibrilu, sai Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah. Dan sauran nan nake so a tona min in gani.
To. La ilaha illallah.
Ice Jibril na sa kai na hijabi 70,000 so takwas. Amma saboda yanda yake a gona, ice annabawa Jibril ba su taɓa gani na ba.
Na'am.
Manzanni ba su taɓa gani na ba. Mala'iku duk kusanci na da ko Jibril ba ku taɓa gani na ba, na haƙi yadda ku gani.
Allah.
Gaskiya ne.
Kalli girman su Jibrilu.
Gaskiya ne.
Ɗan aike ne, duk wani annabi a duniya shi ake aikowa, amma Allah ce baka taɓa gani na ba, kuma na rufe ka ko ba za gani ba.
Allah.
An gane?
Na'am.
Ice duk malakotaina da fadojina ba su taɓa gani na ba. Al'arshin kanta da na riƙe ta ba ta taɓa ganin ya ni Allahu nake ba.
La ilaha
Na'am.
Ito Jibril sauran naka shine na yage hijabin kaina da kaina. Ido mai sunan ido, idan habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Shi kadai na yadda izo i gano wannan ganin ya fi duk abin da nabi annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu.
To ka ji wannan karatun. Shi sa ji wa'ancan sun gigice ai bai gan shi ba.
Hayya.
illallah. Billah.
Su kenan maganar su fa.
Allah ya taya Na'am.
Duk wanda ya ce ya ga annabi kaza, ka ji wannan mahaukatan.
Gaskiya ne.
Ba da Allah ba ce?
Da Allah ce.
Ni daren nan da ban zo nan gun ba.
Na'am.
Sa da ce ai Allah da ya sa manzan Allah ibada har ya fi ganin, ashe ganin ya fi ma ibadarsa.
Ƙara lafiya.
Ya da ne haka na ɗauka.
Gaskiya ne.
Ka san shi sa kullum ba a so ra'ayi da aƙida ta aiki.
Na'am.
A karatu ya aiki.
Gaskiya ne.
Allah ya taya ka bincike.
Wallahi ni da na ɗauka da Allah ya sa annabi a sallah sai nake ganin wannan sawa ta fi komai. A'a, ashe ganin Allah ɗin ya fi komai.
Ga karatu ga hujja.
Shi sa suka kabe su ma ya magana ce.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Ka gani?
Na'am.
To dan Allah mai wannan matsayin shine Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Jibrilu sarki ya tabbata ga Allah. Ya iganka? Sai ce shi ya san yanda ya ganni a yanda ya ganni.
La ilaha illallah.
Wani bai sai kawanta ba. To Jibrilu alaihi salam sai ya zo gun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana ya zo gun manzo Allah sai ya kalli idan Annabi.
sallallahu.
Sai ga idan Annabi na cancanjawa.
Dole.
Ya ga sai Jibril rinka ganin surarsa a cikin idan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sai ya rinka ganin yanayin fuka-fukansa a idan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi kuma Annabi yana ganin Jibrilu a kamar balarabe balarabe. Sai Annabi ce Jibrilu kallo na kake ya aka yi ne? Sai ce wallahi wani girma Allahu ibaka da mu mala'iku bai ba mu ba.
Manzon Allah.
Ya baka wani sani da bai ba ba. Ƙarshen sani, kaf ƙarshen ilimi, ƙarshen girma, ƙarshen fahimta, a je a ga ilimin kansa shine Allah kai kaɗai ce idan ka ya gan shi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Akwai kamar wannan?
Babu.
To ka ji maganar nan fa. Wai to wannan ne abun inkari. To ba yarda Allah ba ce?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Inda ba za a gan shi ba, mu kanmu ai na gaya muku. In an tashi alƙiyama ana ganin Allah, amma sai a aljanna.
Duk juma'a ake zuwa a tare a gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ana ake taruwa.
Allah kai mu.
To kai Allah zai zo gunka ne?
Allah ya ƙara lafiya.
Farfajiyar Firdausi da Allah ya kera wa Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasul, komai akwai a fadas.
Sallallahu alaihi.
Allah ya ce mala'iku ma sa suke cewa da Allah zai amfani da farfajiya da nan ce tasa.
La ilaha illallah.
Sai ce ba zan yi ba, ba ta bace, ta habibi Rasulullahi. Na rantse da Allah nan kaga annaba, duk annabin da kake nan zo zai faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aljanna fa Allah ce ka abota maka ai komai, amma za a yi manzon Allah fadanci. Haba wannan annabin malam ya kake ɗaukar sa?
Da girma.
Haba malam. Ai wallahi ko ya ka sake annabi sun nema kai asara.
Gaskiya ne.
Ko zuciyarka ce take ɗansa annabi bai kai ka ba, to ya sauri ka nemi istighfari.
Allah ƙara lafiya.
Allah rungume salati. Kar ka yadda ka zo mutuwa a wannan halin. Ka ji fa mala'iku suka ce da Allah zai amfani da farfajiyar fada to da nan ce ta sai ce ko ba ta bace, ta habibi Rasulullahi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan dakarun annaba za a gansu, manzanni ka gansu, mala'iku su gansu, ka gansu a wajen.
Gaske.
Sannan manya-manyan kuma masoya annabi Muhammadu, waliyan Allah da sahabbai, ahal baiti, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ga mu ga jagora. Allah ƙara lafiya. Ga mu ga jagora.
To a nan za a taro a gaban annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya fito daga gidansa na aljanna ya zo itar da farfajiya ta cika.
La ilaha illallah.
Ya ce to mun gode, wayannan ku ne aka tafi da ku aka kafa Allah addini, ya yi mana kyauta, ga kyautar ta zo.
Eh. Allah.
Saboda haka a Ibrahim ne, Musa ne wancan, ina Isa yake gani, ina Nuhu,
Eh.
La ilaha illallah.
Eh.
ina Yahaya, ina Zakariya, ina baban ka yake, Dawuda ne, ina ɗan naka Suleiman.
Ƙara lafiya.
Allah ja ka bincike.
An gane ai.
Ka san kowa.
To haka annabi Muhammad, haka al'umma sai ce a Abubakar matsalolin ma, ina Umar din yake, ai da ku muka zauna a duniya, ina Usman, Aliyu zo nan.
La ilaha La ilaha illallah.
Me yasa ake cewa kar ka sake matsala ta shiga tsakaninku da wayannan?
Gaskiya ne.
In ka shiga wannan gun wallahi ba ka shigo shi ba.
Gaskiya ne.
To na annabi ne, na masoya annabi ne, masoya annabi sa Abubakar ne.
Sallallahu Gaskiya ne.
In ka ce Abubakar bai ba, me yasa wani mutum wallahi da yamma wata magana hakuka nai akan Abubakar Siddiq.
Gaskiya ne.
Allah yana yi da shi, annabi yana yi da shi, mala'iku suna yi da shi, annabawa ma suna yi da Abubakar Siddiqu saboda darajarsa da girmansa a gun Allah.
Na'am.
Billahi azim annabi Yunus dan mata sai ya ce Allah ina ma Abubakar kai ne.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Annabi Nuhu da ya kera jirginsa, jirgin gara ta zo, Arlatu ba ita ce gara ba? Arlatu ita ce gara, sai ta cinye.
Na'am.
Sai Allah ya ce a sanya idanuwanmu. Allah ya ce a sanya idona.
Tofa.
Sai aka ce Nuhu ya ce yaron me idanka? Sai ce samun Abubakar a can.
Na'am.
Bai san Abubakar ba annabi Nuhu. Sa Umar a can, sa Usman a nan, sa Aliyu a nan. Bai sai a can Qur'ani ke cewa tajaribi a ainuna, jirgin yana gudana akan idanuwanmu.
Na'am.
Ai Allah ba ina nufin idansa shi Allah ido ne da shi idanu.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Waɗannan su ne a sharha sun zo a karatu. Abubakar, Umar, Usman, Ali su ne idan Allah a duniya.
La ilaha
Sai ka ce wai kai Abubakar bai ma ba, kana nema ma ka gaya ma bakan magana.
illallah.
Kai waye kai? Mutum irin ka jefa kansa a bala'i da musiba bai san abin da yake yi ba. Ba ruwanka da wannan harkar. Wannan harkar aka same ka kana taɓa annabi sahabbai, kana bacci aka kafa la ilaha illallah.
Muhammadu.
Kana can tsatso. Ba kana tsatso ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Ba zo kanka ba, suna can suna kukurmaya, to kaga sun ɗau ƴaƴansu, matansu, jikokinsu, dukiyarsu, gonakinsu, gidajensu sun bi annabi.
Sallallahu.
Kai kana nan ma kana sukan annabin. To me kai? Har wani aiki kake da shi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah kenan.
Na'am.
Kaga sallah da kake ganin ta, azumi, zakati, kaga ba kamar su, na rantse da Allah a ran alkiyama in Allah ce zai tona su wallahi ba dan aljanna.
Gaskiya ne.
Sai sahabban nan, sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina tabbatar ma da wannan maganar saboda yadda take, amma Allah ikalli gwagwarmayar da sahabbai suka yi da jagoran duniya annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, da irin fafata da suka yi, Allah ikallaci wannan abin yake karɓa abubuwan da muke yi. Kuma kai yanzu ka zo wa'annan ka isa ka taɓa su?
Na'am.
Ai ba kai isa ka taɓa wa'annan, Allah ya ƙyale ka.
Tuka hujja.
Shi sa to kullum kiran da muke kenan, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Allah ya ma babban jagora. Amin. Amin.
Tuntuɓe irin wannan bala'i ne, musifa ne. Abin da ya sa ka auta kai tsaye, kai tsaye ba za ka tabuta ba gargada.
Yasa wa'annan sahabban ba a taɓa su, Ahlul Baiti ba a taɓa su.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Dakarun matan annabi iyayen mu duniya ba a taɓa su.
Gaskiya ne. Ko ɗaya.
Wani mutum zan faɗa ne ma dan na ji da kunne na.
Na'am. Allah ya saka.
Har ma tambaya ta yi.
Na'am.
Wai Aisha kan nace tsaya kai, tsaya. Ka san dai Qur'ani gaskiya ne? Ya ce eh. Na ce Allah gaskiya ne ko ba? Ce haba haba mala ya za ka yi? Na ce ba za an ma tambayes.
Allah ya saka da alheri.
Kai ba fitowa kai ka taɓa uwata ba?
Gaskiya ne.
Aisha ba uwata ba ce? Dan me za ka taɓa ta ni in ƙyale ka?
Na'am.
Wannan hauka ne ma.
Gaskiya ne.
Ka zo za ka yi magana akan ta, na ce ma a kuma ka zo ka ce mun wata magana, faɗa abin da za ka faɗa kawai. Ai akwai wani littafi, na ce littafin ƙarya ba?
Allah ƙara lafiya.
Na ce duk littafin da iso ki matar manzon Allah ƙarya ne littafin. Na ce da littafin da wanne ya littafin duk maƙaryata ne, kuma ka san matsayinsu la'anannu. A'a kan ka na ce tsinannu ne mana.
Gaskiya ne.
Allah a Ƙur'ani zai kuskure ne?
Na'am.
Ice annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Gaskiya ne.
Qur'ani ce Aisha baba ka ce ka zo zaka gaya min wata magana kan kai ka isa ka gaya magana akan ta in saurare ka, an ki a saurare ka. Kissar can suke ɗauko ta a wani littafi ana ce maka kafi.
Na'am.
Wani ne shi ba na son faɗa amma ta kama sai na faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Hausa tafi.
Kuma wallahi tallahi kusan hadisi 30,000 ne na ƙarya a ciki.
Allah ya
Ni ba malami ba ne, amma idan na ɗau littafin da na ji an ce an wasa bai ƙarya ko matan annabi, wallahi na sai na bi dare sai na ga littafin.
Allah ya ka bincike.
Cike ina yi sai wallahi akwai sanda na ɗauki wani shashi littafin, hawaye na ma sai da ya jiƙa littafin saboda bala'in da suka zuba a cikin littafin. Aisha matar manzo Allah, yaƙi ne aka tafi duk da manzo kan yaƙoƙan ba.
Na'am.
Ai na ce muku annabi ya yaƙi 77.
Gaskiya ne.
27 ya fita filin fafatawa. A tara ya ɗau takobi haka i kai sara aka kai mar. Ya kashe mutum ɗaya, Ubay bin Halfi. Sai mun zo duk zaka ji dalilin abubuwan yaƙoƙan da annabi ya yi 27 nan duk sai na gaya masu.
Allah ya ida nufi.
Wallahi a nan ma zaka san kai to annabin fa annabi ne, kumanda kumanda ne.
Manzon Allah.
Aka zo za a yi yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An haɗa ka to a lokacin kafirai sai suke wata dabara irin yadda ake yanzu. In kuka fita sai a zo a kame matanku sai a yi garkuwa da su.
Na'am.
To kai ka je yaƙi ka da ba matarka, kai ma wancan ba matarka, yaya? Ai za ka zo ka ce to za a yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai annabi ce to a rinka fita da mata, amma ku sahabbai in sun fito da matansu ka a daki mace a gun yaƙi ke ni ɗaya, ka a daki yaro, ka a daki tsoho, sai dai in tsohon mai kai hari ne.
Na'am.
Ka sa akwai tsohon na jadu.
Allah ya ƙara lafiya.
In ya kai harin da zai yi ta'adi to ai annabi ce ka samu abga ka feffeula masa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba ce ma ka harbar da kibiya ko takobi ba, saboda shi addini mai sauƙi ne, kuma shi addini sulhu yake buƙata. Ka gane, in mace ce sai in tana kai hari sai a samu wani samu sanda ɗora mata aka jefar da ita buɗe kawai shi kenan.
Allah ya saka da
In yaro ne a ɗauke shi a kai shi buɗe a ɗaure shi.
Na'am.
In an gama yaƙi ya kwankwance su, dama haka ake wa yara da mata da tsofaffi.
Na'am.
Su ko in sun zo kuɗin goro suke, da yaro da babba da tsoho, kafirai in sun zo duk kuɗin goro za su yi muku. Ai sun san sun kai tsohon nan yana da yaya, yayan ai ransu ba zai ɓaci ba.
Zai ɓaci.
To kaji yanda suke yi. Sai annabi ce a tafi da mata gabaki ɗaya. Aka tafi da mata, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha rahmatullahi alaiha, matar annabi Muhammad kuma ƴar sahabin annabi Muhammad Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Amin.
Na rantse ma da Allah annabi bai auri Aisha ba sai da Allah ya hotanta a sama ituro Jibril aka manzon Allah hotanta.
La ilaha illallah.
Wannan kai ka isa ka faɗi laifinta? Kai ɗan waye kai? Ba ka yi ma zan ka rinka kara ta wai Fadima kaji sai su ɗauko wai Fadima ba ƴar Aisha ba ce?
Na'am.
Aisha ba matan manzo Allah ba ce?
Matan manzo Allah ce.
Fadima ba ƴar manzo Allah ba ce?
Manzo Allah ce.
Matan uba mece ce?
Ya ce.
Uwa.
Uwa ce.
Ko ba uwa ba ce?
Uwa ce.
To kuma wancan wani matsayi ne daban Allah ya bai Fadima ta Zahra'u. Ita ma wannan matsayinta daban, matsayinta na mata, wannan kuma ƴarsa. Sai su ce wai za su gwara su haka kawai ba, sai su ɗauko littafi kawai sai ai an ce kaza, ka ji ba. To sai da Aisha an zo an tattara a wajen, sai ta yi mafarki Ita sai da fa Aisha ta farka, ta ɗau buta, ta yi alwala, ta koma jikin wata bishiya tana bautawa Allah.
Na'am.
Sai da Aisha matar manzon Allah, yar Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa.
Sallallahu
Masoyan manzon Allah.
Ka ji karatun nan fa.
Na'am.
Sai ta farka ta ce, a Ubangiji na so in mai ibada. Sai ta ɗau buta a zahiri, sai ta yi alwala, ta koma can gode, ta fita daga cikin ayarin mata. Ta je tana ibada, tana ibada, sai bacci ɗauke ta, sai kanta ijin gina da wannan bishiya, sai aka tashi ayari, sai aka bata ana. Ka ji karatun nan.
Na'am.
Sai ga yaron Usman bin Affana, an gane?
Na'am.
Sai ya taho a irin yaƙin, kowa an ce ai kafirai sun bar nan sun koma, sai annabi ce a tafi can din. To an tafi can din, sai aka bar Aisha a nan tana bacci a nan, ba a san mata koma nan gun ba. Ka san su in za su bauta Allah ɓoyewa suke yi dan kan riya ta shiga ciki.
Gaskiya ne.
Shi sa aka ce ko ibada ka ware wani gida a ɗakin ka garin ka shiga kana ibada ka, ba sai kai a cikin mutane ba, musamman abin da ya shafi nafila da makamantansu.
Gaskiya ne. Na'am.
To ka ji dalili wanda ya sa ƙarshen mu'amala aka taba ka. Sai ga yaron Usman da matarsa a irin keken dokin nan na za'ina, na keken doki, an gane shi ai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, ya jawo ta suna tafiya, sai suka ce, ah, an ce a nan za a yi yaƙi, gashi ba kowa a gurin.
Na'am.
Sai suka kashin dabobi nan, an gane?
Na'am.
Duk da abubuwa da sauransu.
Na'am.
Sai suka tashi daga nan, sai suka yi gaba, suka ce to muna jin annabi ya zauna nan. Sai suka ga wani ɗan ƴar duhuwa kaɗan. Sai shi yaron Usman sai ce ke, ya ce da matarsa, fito ki je can ki gani ko wani ne iba kayansa, ashe Aisha ce a kwance. Ka ji ma karatun nan fa.
Na'am.
To sai aka samu irin munafukan nan, abokan su Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina.
Tsine musu albarka.
Su kuma da ba kullun su tunanin su yaya gidan annabi zai samu matsala. Kamar dai mutanen yanzu irin wayancan mutanen.
Subhanallah.
Na'am.
Kaga mutum wai sai ya kakaba gidan annabi laifi.
Yazu billahi.
Kai wannan ba karan bala'i ne.
Gaskiya.
Wallahi kawai tana zuwa ta ce, ah, Ummul mu'minina ce, kaga baban mu'mina ce. Sai ya ƙaraso da raƙumin da dokin, sai ce to ke ki tsaya a bayan dokin, uwar mu ta hau cikin hijabi, ni kuma in ja akalas.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ka ji fa abin da suka yi fa.
La ilaha illallah.
Amma wallahi wannan mutumin da i gani dan uwan Abdullahi ibn Ubay ɗin nan, sai ku igarzaya je ya samu munafukai, kai kun ga Aisha ga ta nan kaza. Sai suka ce to ai mata shari kawai, ai annabi yana santa, ai annabi ya fi kaunarta, baka ga yana ji da ita ba?
Iyazu billahi.
Ka ji ba wai wannan annabi yake so ka kuma shi zaka ki, wai shi zaka yi shar ma dan bala'i.
Allah ya tsare mu.
To me amfani irin wannan gumma? Ban so in taba shi ba, na so sai na zo karatun, amma dai wani ne ya mun magana, ba zan faɗe shi ba, dan babba babba ne amma babban banza.
Gaskiya ne.
Allah ya
A ya wanda ya taba uwarka akwai mutunci tsakaninku?
Na babu. Kowaye.
Kawai la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Muhammad Rasulullah.
Wai a ce musulmi ne zai rinka gano illar gidan manzon Allah.
Ya zubillah.
Wallahi wannan musulmi ba musulmin kirki ba ne.
Na.
Ka ji maganar nan fa, da Allah wannan ba girmama ta yi ba.
Girmamawa.
Ice ke ki tsaya a bayan dokin, ni in ja akalar, ita kuma uwar mu ta hau cikin hijabi don ta fi ki.
Gaskiya ne.
Fifita babarsa akan matarsa.
Gaskiya ne.
Don uwa ce ai, Qur'ani ne ya ce mana uwa ce. Ko ba mu ba ne muka faɗa.
Gaskiya ne.
Annabin ma ba shi faɗa ba, Allah ne dan kishin annabin ya ce matan annabi uwar ku ce.
Gaskiya ne.
Ba an ga magana ba?
An gama.
To wallahi malam ƙarshen mu'amala sai ya zo ya ce ai sun kama Aisha turmi ta ɓarya. Da wannan mutum fa akwai kai ba dan Allah yana ma kiyayewa ba, wannan bala'in fa yana nan a rubuce a wajensu. Har littafin sai da na gani a hannuna. Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
To duk mutane ga abin da za ku zo ku yaƙa kun ƙi, sai kuma duk ku komo gidan annabi, kowa da ya jangwalo abin sai ya ce nan gidan zai zo. Saboda kawai mutane dole sai kun shiga wuta, ana fusge kuna cewa sai mun shiga. To haka ne ai.
Gaskiya ne.
Kawai magana wu wu wu. Sai dama da aka zo aka jefa ta a ayarin wajen. Sai aka ce a'a to garin ya aka ce na ga sunan za ga sun zo. Yaɗa maganar su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka yaɗa magana, ai an ga Aisha ita zo nan mutum turmi da taɓarya, matar Annabi Muhammad. Yanzu wannan ba bala'i ba ne, ko kanwar ka ce mutum zai ma wannan bai ci ma fuska ba, bare annabi ya Allah zai tsarkake gida.
A ɗauko illa a sa a gidan.
Ina.
Sai da Qur'ani isaukar da aya, ga ayan ma zan ja muku yanzu.
Na ji aka wuce.
Shi sa duk wanda yake wannan akadin a ransa yake faɗan wannan kalmar, to na rantse da zatin Allah ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Alƙur'ani, kuma sannan makomarsa wuta ce. Duk wanda yawa gidan manzon Allah sharɗan wuta ne kowa Dan wallahi na sha gaya muku, sai ku yi ta taɓa addinin Allah, su sallah, azumi, zakka, haji, ita ce ba kamata, wallahi ku samu afuwa.
Kowaye.
Kaga gidan nan na annabi, wallahi ba a taɓa shi Allah ya bari.
Na.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu ƙarshen mu'amala fa kawai magana tara sai ta faɗo kunnen annabi. Haba, sai yaƙin ma ya zama wani iri. Akan shiru ta ke cewa za ku gansu yanzu, za ku gansu da shi. Kawai sai ga yaron Usman ya to haka, kowa sai da kama harara, wai ai wai da la ilaha Allah karama mu da shari.
Amin.
Kaga shari, shari bala'i ne. Ta zo ta ga in ta zo ana girmama ta, kowa ya fuska, kowa ya fuska. Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Ai kaga ba daɗi.
Gaskiya ne.
Ta zo ta shige, shi kuma gashi, to ga kuma matarsa fa a baya, shi kuma a gaba. Aisha ta ta shiga cikin gida. Magana fa gutsar tsari gutsar tsari, ha in ta tabbata ai abin da Allah ya ce a kowa, ita ma kaddamar mata za a sai ta rinka jin wasu maganganu, amma bata san me aka yi ba.
Na'am.
To ta shiga cikin gida, to dai in yanke muku magana tana da tsawo, ka gane?
Na'am.
Da ta shiga gida, annabi shiga cikin gidan. Ta zo bakin gado ta zauna, ta ga annabi ya matsa. Saboda magana ce wata iri.
Gaskiya ne.
An gane? Kuma ƙur'ani sai ya ɗan tsaya kaɗan bai sauko ba.
La ilaha.
Ka san sai Allah ya tantance munafukan tuku.
Na'am.
Ai dama haka ne ai, kai ka ji wancan ya ji wannan, sai Allah ya ƙyale ku ya ga ya zuciyarku ta karɓi annabi Muhammadu.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Ya kuka ɗauki gidan annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
Shin kun ɗauke shi irin ku ne shi annabi? A kai illa gidansa inda aka kai gidanka ba zai ba. Matansa suna da illa? Ba su da ita.
Go.
Shi sa Allah ya ƙyale kowa sai da Allah ya tantance munafukan. Billahi lazi sannan a gidan da annabi yake, da yake akwai yan bayi haka masu wanke-wanke. To akwai wata ka'idarta, in ka taɓa ta duk abin da kai sai ta gaya maka. Shi annabi ya ce da Aisha komai ba, ya san dai ba zai yi ba, kuma ga Qur'ani na sauka kuma a gidan annabin. Ai ka san Qur'ani zai magana.
Gaskiya ne.
Wallahi kawai shikenan sai ta take haɓa zanan Aisha. Aisha ta faɗi. Ai Aisha ta take haɓa ita wannan tsohuwar tana faɗi, ta ce haba Aisha, matar annabi wacce annabi ya fi so, ni ya zaki take mun zane in faɗi, ga mutane suna ce miki kaza. Aisha sai ta faɗi. Idan mutum ya faɗi me yake tsatsafo a jikinsa? To na rantse da Allah wani jini ne a gefen nan ɗin ta rinka fitowa. Abin da ba a taɓa gani ba a duniya. Wahala ta zo jini i fito, ba fasa gun aka yi ba, a'a, saboda tsananin tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Sai ga jini na fitowa ta nan. Annabi ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki. Hankalin ta ya da ta ce ba Rasulullahi. Yanzu da wannan ka ki gaya mun ce a to ai Qur'ani yana sauka. Na san Allah zai magana a gidan nan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ta wanka ta shirya za ni gida, ce to ta je gun Abubakar Siddiqu ce ya aka yi, ta ce baba yanzu ka san da maganar nan, ce to ya za a yi? Qur'ani yana sauka. Me za a ce? Wa ya ce ki to? Ta ce ni ce kawai na ce zan to. Ce a to ki koma gida. Tunda ba shi ce ki to ba ki koma. Tana da sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam.
La ilaha illallah. Muhammad shahid. Eh.
La ilaha illallah.
Jibrilu alaihi salatu wasalam ina zuwa, Allah ce a gaida kai. A baka haƙuri.
Sannan.
I haka Jibrilu a fufukansa sai ga wani dutse a nan. Na rantse da Allah sai ya kifa Kano.
La ilaha illallah.
Rufe ta zai rif. Jibrilu haka ya ɗaga. Kawai sai inuwar dutsen manzan Allah yake gani. Allah ya ce za a ɗauke ka, a ɗauki gidanka, za a kifa mutanen nan gaba ɗaya, an dandaɓe su. Annabi ya faɗi ƙasa ya rungumi ƙasa. Subhana rabbiyal a'la wa atubu ilaika. Annabi ba shi laifin ba.
La ilaha illallah.
A su wa'ancan Allah ya haka wallahi kowa ɗanɗana zai.
Gaskiya ne.
Da masu laifin da marasa laifin an taɓa annabi? Me yasa kaje ina ce ba waɗanda suke wannan gangancin za a je alƙiyama.
Gaskiya ne.
Allah ce ka ɗago, annabi ya ɗago. Me kake buƙata? Ya ce a yi musu afuwa. Allah ya rantse da zatinsa ba afuwa a wannan kalmas. Allah bai yafe ba, in kafe shi Allah bai yafe ba.
Mun gode Allah. Na.
Ya ce kuma ka gaida Aisha.
La ilaha illallah.
Ka Ka gaida yaron Usman, ka gaida matar Usman, dokin ma da ya ɗauko ta Allah yana gaida shi.
La ilaha illallah.
Haba malam, taɓa annabi zai yiwu?
Na.
Mutane kawai wawaye da kun ga fito abubuwa malam, sai to duk irin wannan littafin ba suke karanta ba, sai zo su ta gaya mutane, su tara yara ƙanana, yan gutsi yara da ba su da ilimi, ba su san tauhidi ba, ba su san annabi ba, bokantar da su annabi ba, bokantar da su Ahlul Bait tsarin su ba.
Gaskiya ne.
Haka ce ba take faruwa. Sai ga aya, Allah ce a gaya ma al-khabisatu lil khabisina, al-khabisatu mazinatan mataye, lil khabisina na mazinatan mazaje ne, wal khabisuna mazinatan mazaje, lil khabisat na mazinatan mataye ne. Ka ji karatun nan fa.
Na'am.
Mazinatan mataye na mazinatan mazaje ne, mazinatan mazaje na mazinatan mataye ne.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Wai Allah yana so i wanke annabi, i wanke gidan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
An san wannan ba ta gidan manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallama.
A ɗayyibuna li ɗayyibati, tsarkakan mazaje, la ilaha illallah.
Ɗayyibati.
Allah ya ce na tsarkakan mataye ne. Wa ɗayyibatu li ɗayyibina, tsarkakan mataye na tsarkakan mazaje ne. Allah ce ula'ika da Aisha da yaron Usman da matar yaron Usman da dokin ma kansa.
La ilaha illallah.
Allah ce mubarra'una, na kuɓutar da su, lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da wata gafara da wani arziki a ran alkiyama mai girma a gun Allah.
La ilaha illallah.
Allah ya faɗi wannan maganar. To ina masu imani? In kana da imani wannan magana ba za ka goge ta a zuciyarka ba.
Tunawa.
In ka ga littafin ba za ka cusa shi a wuta ba.
Allah sa Gaskiya ne wannan.
Layin nan sai na cusa shi a wuta littafin. Ba na san tunda Allah ya faɗi wannan an gama magana.
An tashi.
Allah musu ta goma shi ice saran alkiyama ma Allah ya ce shi biya fi wallahi ba a yi musu bulalan ba. An tattara su da yawa ba. Dama da ta zo sai annabi ce to kai ba ya gaya ma? Sai ya ce wane ne. Kai kuma ya gaya ma? Sai ya ce wane ne. Ka gane? Ka gan ka ji ana wane ne, to fa an rasa kan maganar.
Gaskiya ne.
Kai wa ya gaya ma? Sai ya ce wallahi ni ma haka na ji magana tana yawo. A'a, ya ka ji magana tana, kai ba ne ya gaya maka?
Allah ƙara.
Sai ya ce wane ne. Kai ba? Sai ya ce Abdullahi. Aka ce ayya, an zo kanta.
Allah ƙara lafiya.
To ai munafiki ne wanda Allah ya tsine masa albarka, kuma kai ya zo ya gama magana ma kai da Allah ya tattara su, to kar a taba su. Aka ce za a yi musu bulala 80, Allah ya ce baya buƙata.
La ilaha illallah.
Shi zai mutu, shi zai musu autar jahannama.
Sai an je can.
Wannan gidan ba a taba shi, Allahu ya ƙyale. Na rantsi da ko haka ba a yi musu ba. Allah ya ce kar ku taba su, ku ƙyale ni da su.
Allah ya saka da alheri.
Ba dai da annabi na suke ba, to ba da shi suke ba, Allah ya ce da ni suke yi.
Za su ɗanɗana.
To shi isa kullum muke cewa da ƴan uwa musulmi a rinka tsare baki. Waɗanda za su karanta wancan littafin su gaya ma wasu surutai na banza na wafi. Gidan annabi gidan wasa ne?
Na.
Matan annabi watan wasa ne?
Na.
Za mu zo kan ɗaya bayan ɗaya ka ji da annabi ya auri kowace, kuma da izinin Allah ake auren.
Gaskiya ne.
Yaya Allah zai ce a aura kuma kai ka zo ka ce wannan mata tana da illa?
Na.
Wannan kuskure ne ma.
Gaskiya ne.
Shi sa to wajibi ne musulmi mu masoya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa da ya ce da ni ai Aisha ce, na ce da Allah tsaya tsaya tsaya. Kaffa ka ganna haka ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara maka annabi.
Ai waya ganna kamar dunkun dunkun haka. Na ce ba a kan ni irin wannan hiras. Na santa kan ka santa.
Gaskiya ne.
Na ce ma ka gani ba ban yi zurfi a karatu ba.
Duka hujja.
Amma duk irin waɗannan abubuwan na karance su, na gani, to ai na gani a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Na gani a Qur'ani. Wannan ba ta Qur'ani ba ce?
Qur'ani.
Kai ka tsaro ko ni na tsaro? Allah ne fa ya faɗe ta. Na ce to idan ka zo ka ce da ni kai kaza kaza, can Allah ya goge abin, kai kuma ka zo kana cewa sai wata amsa zan baka. Na ce ka baka zo ka tambaye ni ka ce babarka ta yi kaza. Sai ya saro. Na ce i babarka mana.
Allah ya ƙara lafiya.
Na ce uwar mu ce.
Gaskiya ne.
Allah ce uwa ce, kuma kai to yaya? Wanda ya kirkire ka ce babarka ce. To yaya?
Kuma ta babar kama.
Gaskiya sosai ma.
To Aisha ba ta bi uwarka ba.
Wallahi.
Ai ta ba ai.
Gaskiya ne.
Wallahi za mu zo darajojin Aisha, malamar malamai ce, mai girma mai daraja, na rantse da zatin Allah yanzu zaka stamfin hotonta yana aljanna.
Annabi Muhammad.
Wannan matar wannan mai daraja ita zaka fito ka ce wai za a bincike, binciken me za ka yi? Wanda bincike za ka yi matar manzo Allah?
Na.
To shi sa ƴan uwa musulmi mu rinka kama harshen mu. Matasa ana jan ku akan shinkafa da to haka ne duk wancan da yake sa ce kai fa abin da ya ruɗe ka wannan dan abincin da ake baka.
Wallahi gaskiya ne.
Na ce me amfanin irin wannan?
Gaskiya ne.
Ai shi ya gani na ce rubutun ƙaryas duk wa'annan ta wanda ma na ƙarfin na rinka zaƙulo ma na ƙarya wa'annan wallahi sai kai mamaki.
Gaskiya ne. Sai aka bincike.
Allah ya
Kana gani na kamar dole dolo. Ka gani sai dai in kalle kawai kana magana in ƙyale ka. Ka gani? To abin da yasa kullum ana so ka siffatu da wani abu na ɗabi'a ta Annabi Muhammad. Ka zama mai ladabi ne, mai biyayya ne, masanin ya kamata gwargwadon iko. Ba haka ba ne? To Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai salati ga Annabi.
Allah ji kan yaya.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad.
Amin. Duka. Duka. Sallallahu alaihi
In ka bar mu da ita ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewar.
wasallam.
To ga ka ga manzon Allah, ina kai ina rikici?
Na.
Ai ba rikici, an gane. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه والحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.